Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. Zemun Home. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 29, tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam. A sha sauraro lafiya. Ka yi haƙuri Nabil, ruhina na mutum ɗaya ne, don haka ina yi ma fatan alkhairi. Sannan in za ka tuba, ka yi domin Allah ba don wani dalili ba. Kada ki yi min haka Laila. Kana son mu yi ta jayayya kenan akan abin da na faɗa ma? Wallahi shine gaskiyar zancen. Ina son ki, ba zan janye a lokaci ɗaya ba Laila. Dole ne ka janye nan saboda Laila ba rabonka bace ba. Sannan ina mai baka shawara, tunda ka gano wace ce ni, to kai ma ka zama irina mai bawa zamani lokacinta, amma bata yarda ya ruɗe ta ba. Zan jaraba in gani idan zan iya yi, amma ki sani ke ɗin ta daban ce. Sannan ke ma ina mai baki shawara da ki watsi da bawa zamani lokacin ki, saboda gudun faɗawa tarkon kuraye. Hope you understand. Lamshe ido ta cikin jinjina kai. Very good, na barki lafiya. Daga haka ya miƙe fice, ta koma ta lafiya a sit tana auna zantuntukansa. Nada yana da kirki, ba don na yi nisa akan ƙaunar yayadin ba, tabbas da na karya dokan Hajiya in ba shi dama kuma na aure shi. Tsaki ta tuno kalamin Mahi a kanta. Kana jin darajar mahaifanmu. Kana cin darajar mahaifanmu amma mu zuba shege ka fasa. Tashi ta fice zuwa round, ba inda ba ita ta dawo ba sai kusan 2 sauran. Sallah ta gabata, tana idarwa ta kulle ofis ɗinta ta fice zuwa inda zuciyarta take raya mata. Ranar ko ta kan Ramla bata bi ba. Tana kunna motar sako shigo wayarta, dubawa ta. Hanna ta furta a hankali, dialing number ta, ba jimawa aka ɗauka. Wani labari zaki bani kike tambaya na inda nake? Darling Nahar ta bani aiki kamar yadda kika bata. Shine yau na samo miki inda zaki ga Fatima da idonki ba tare da idonki tare da wanda yake sa ta bibiyan ki domin cika burinsa. Kin tabbata ita din ce? I'm very sure ita ce. Yanzu haka ina kallon ta tare da mutumin wanda shi ma kin san shi, kuma da alama abokin sheƙi ayarta ne, domin sun jima cikin room kafin su fito bakin swimming pool. Okay, send me the address. Okay, amma idan kin zo ki zauna zaman jiran fitowar su, saboda idan ta ganki za ta iya gudu domin ta yi miki sani mai kyau. Ta yaya kika san hakan? Idan mun haɗu zan miki bayanin komai, domin na shiga jikinta ta sanar da ni dalilin bibiyar rayuwarki. Shiru da ta tamkar bata akan layin har sai da Hanna ta yi magana. Har sai da Hanna ta yi magana shirin, sannan ta sauke numfashi ba tare da ta furta kalma ba. Calm down doctor, ki bi a hankali don gano komai ba tare da samun matsala ba. Dalina ta bani labarin rayuwarki sai na ji kin burge ni har na amince da in taimake ki. Sannan idan mun haɗu ina da shawarwari da zan baki, duk da na san ba lallai ba ne ki ɗauka. Bye, ta ambata don kawo ƙarshen maganar. Okay, bye. Cikin saƙon saƙon address ɗin wurin ya shigo wayarta, ta duba, ta gyaɗa kai tare da jan motar. Ta fice cike da burin son yin ido huɗu da Fatima tare da uban gidan nata. Ta jima zaune a harabar hotel ɗin tana jiran fitowar Hanna. Zuwa can ta hango ta cikin shigarta na koyaushe. Rabin nonuwanta a waje. Tsira mata ido ta don gano ba cikin maye take ba. Sai da ta zo kusa da motar ta tsaya tana waige-waigen. Hon ta latsa, ta kalli motar da sauri ta ƙaraso ta buɗe ta shigo. Ta kulle tare da fuskantar Laila ta ce, "Mu ɗan jira kaɗan, yanzu za su fito." Gyaɗa kai Laila ce tare da kyaftawa saitin wurin swimming pool ɗin ido. Sai kallon ta Hanna take tana lashe lips tare da cije su cikin miƙa. Da a ce ‘yar hannu ce tabbas da amuwar madara, ta ambata cikin ranta tare da ƙara gyara zama. Tana ci gaba da kallon ta. Duk abin da take yi tana kallon Laila, tana kallon ta ta miro. Murmushi ne ya kubce mata. Ta motsa yatsunta suka ba da sauti. Hanna ta kalle ta da sauri. Kin ce idan mun haɗu zaki bani shawara, to ina sauraron ki. Eh, amma ba ta komai bace ba illa ina son in ce da ki da biye mana. Tunda ba kya morar zamanin ki, zai fi ki mai da hankali kan aikin ki, sannan inda hali ki aure domin shi ne ya kamace ki, ba wannan rayuwar tamu mai cike da shagala ba. Shin kin san da irin wannan bayanan amma kika kasa yi wa kanki? Doctor, rayuwata da naki da tarin bambanci. Ko? Eh, domin ni da talakawa ce wanda hangen na sama da ni ya janyo na shiga wannan rayuwar. Iyayena suka sallama wa duniya ne na baro garinmu. Na shigo duniya na haɗu da masu neman iri na, suka ɗaga darajata ta hanyar amfana da jikina har na kai wannan matakin. Wanda a kullum nake kuka saboda na koma kafira alhalin musulma nake. Gaba ɗaya bayan gaba da bayana, domin na manta rabona da in yi sallah balle azumi.
Rayuwata ta koma sak irin na kafirai, a kullum ina cikin maye. Haɗuwa ta da Dalin Nahar ne na so mu rage shan kayan maye, domin ita tana kamanta tsoron Allah sama da su Dalin Sabi. Dan bata damu da shan abin maye ba. Ko ranar da kika ba mu da ta dawo hayyacinta, ta yi takaicin faruwar hakan. Kuna cikin hanyar zuwa jahannama idan har ba ku tuba ba. Laila ta ambata cikin tsare gira. Wallahi na san da haka doctor, ina son tuban, amma idan na tuna cewa komai nawa da na mallaka zan rasa shi, sai na ji ba zan iya barin lesbian ba, domin ina samun kuɗi da sana'ata matuƙa, saboda ina da abin da manyan mata suke so. A'udhu billahi, ban san jin sunan nan Hanna. Haƙiƙa baki samu sana'a mai kyau ba. Na san da haka doctor, idan kin shirya barin wannan rayuwar zan baki komai da kike buƙata. Sannan zan haɗa ki da babana ya kai ki gaban iyayenki domin ki nemi gafaransu. Na shirya doctor, wallahi kullum burina ne ido biyu da mahaifana. Ma mai sona tare da ɓoye laifina a wurin baban. Na baro ta cikin kewata, wanda na tabbata laifina ya shafe ta, domin baban irin mutanen nan ne marasa yi wa mutum uzuri. Komai ya faru uwa suke ɗorawa laifin, alhalin su ma suna taka rawar gani a lalacewar tarbiyyar ɗiyoyin nasu. Idan na fahimce kina son sanar min har da mahaifinki wurin lalacewar tarbiyyar ki? Eh, kusan haka ne, saboda maman na da son ɗiyoyinta. Ba ta bari makwabci ya tsawatar musu duk abin da suka yi na kirki da kishiyarsa. Shi ya janyo kowa na garin bai kwaba ma 'ya'yanta, sannan shi kuma babana da kafewa akan idan muka yi masa laifi ba wanda ya sai ya bashi haƙuri. Ya saurara, wannan halayen sun taimaka wurin lalacewa na, saboda na tandare ta hanyar dukan baba. Haka ba ni da kunya saboda ina samun ɗaurin gindi wurin mamana. Shin zan iya sanin abin da ya haddasa barin gidanku, barin ki garinku? Sai na zama mai kuɗi ta ƙarfi da yaji, ni ma in yi wa kaina abin da na ga ɗiyoyin masu kuɗi suna yi, wato hawa mota da wasa da naira. A dare ɗaya na haɗo kayana tare da takardun kammala secondary school ɗina na shiga duniya, inda na haɗu da wani yaron mai kuɗi ya kama min ɗaki. Shi ya so mu sani na ɗiya mace, daga nan ya maida ni tamkar matarsa. Bayan ya yi min alƙawarin sanya ni a makaranta tare da mallaka mai abin da na zo nema, wato kuɗi. Bayan na yi diploma na shekara 2, lokacin idanuna ya kuma buɗewa. Na haɗu da manyan mata masu taƙama da 'yanci. Na koma cikinsu inda suka ɗora ni akan hanyar maɗigo, wanda har yanzu nake a cikinsa. Shiru Laila ta tana nazarin wannan rayuwa, zuwa can ta ce, dama duk mai taƙama da 'yancinsa ɗan iska ne. Dama duk mai taƙama da 'yancinsa ɗan iska ne. Sosai kuwa, saboda za ki ga yara yana karrama duk abin da zamani ya zo da shi, bai tsoron kowa, hata da mahaifansa bai ɗauke su a bakin komai ba, ya fi son faranta abokansa sama da iyayensa. Bai da tunani na kansa sai wanda ya ga masu kirarin 'yancinsu na ambata. Ikon Allah, amma ni kin ga ina girmama duk abin da zamani ya zo da shi, haka ina hulɗa da masu takama da 'yanci. Sai dai bana aikata ko ɗaya daga cikin abin da kika lissafo na saɓon Allah. Haka ina shakkar mahaifana, hatta da yayyuna maza ina shakkar su. Doctor, rayuwarki abin burgewa ne. Kawai ina roƙonki da ki gyara kuskurenki ta hanyar daina hulɗa da irin su Dalin Nahar, saboda ba su da kyau wallahi. Na ji tana maganar kaiwa malaminta sunanki akan ki shigo harkansu, domin suna da kishin ruwan burin ki ki zama matar matarsu. Ba zan ɓoye miki ba, hatta da ni ina son jin ɗumin jikinki, musamman na shanunki. Ta ƙara zancen cikin tsirawa ƙirjin Laila ido, duk da suna ɓoye cikin doguwar riga, amma bai hana idanun Hanna kallo cikarsu ba. Ƙirjin Laila ya buga ta dafe Hanna da ido, yayin da ita kuma ta sauke nata ƙasa. I'm sorry doctor, gaskiyan zuciyata nake sanar miki domin ki gane kina tare da kuraye tun daga maza har zuwa mata. Kada ki damu, zan duba zantukan ki, fata na dai ki duba, ki tuba, ki ɗaura aniyar komawa gida gaban mahaifinki. Ta kau da zancen. Na shirya doctor, amma ki sani abu ne mai kamar wuya na samu mahaifana da rai. 10 years ba 10 months ba ne ba. 10 years? Eh, domin na shigo duniya ina da shekara 19, yanzu ko ina da shekaru 29. Kin ga na samu shekara 10 rabona da gida kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma tsawon shekarun nan ba a zo neman ki ba? Ban ga kowa ba, domin na nisa da gida, na fito daga ƙauyukan hanyar Lagos ne. Kin ga zai yi wuya wanda ya san ni ya zo nan yankin. Haka ne. Yauwa doctor, ga su Fatiman can sun fito. Da sauri Laila ta kalli wurin ta murza idanunta, tana kuma ware su akan mutanen biyu. Dr. Lere da Dr. Bilkisu. Ina ta ga auren da take shirin yi? Doctor, ki duba da kyau, ba Dr. Bilkisu bace, kanwata ce Fatima. Ita ma nurse ce kuma abokiyar sheƙe ayar Dr. Lere ne.
Ta sanar min shi yake sanya ta bibiyar rayuwarki, domin ta ɗauko masa foton tsiraicinki, ya yi miki barazana da shi. Ya samu ya aikata zina da ke, inda ya mata alƙawarin aurenta, sai dai a nata ɓangaren ba aurensa za ta yi ba, kuɗinsa take ci, domin ta sanar min da miji kamili da ke so, wanda ta haɗu da shi har ya soma ɗaukan wayanta. Ta kuma tabbatar min cewa kina da alaƙa da shi. Shi yasa ba ta yin aikin da kanta, saboda kada ku haɗu ta zamo surukan gidanku wata rana ta sami matsala. Waye ta ce miki wanda take so cikin ahalin namu? Gaskiya ba ta faɗa min sunansa ba. Ƙila Hamdal ne, dan shine ɗan nanaye cikin zuri'anmu, ta ambata cikin ranta. Suna kallo suka shiga mota suka bar Laila ta so rufa musu baya, amma Hanna ta dakatar da ita. Yaushe kika shirya tuban? Ko yau idan kin amince ki kai ni ga babanki, a shirye nake. Mu je ki sami sutura na kai ki gidan kakana. Ki sami nutsuwa, nutsuwa, mayan da ke jikinki ya sake ki. Zuwa ƙarshen sati sai na kai ki wurin sa ya baki fatawa da tsarkakakken zuciya da dukkan jiki, domin ya san maganin tsarkake ruhi daga tsatsa. Jama'a kan kira sa da likitan kalbi. Masha Allah, godiya nake doctor, amma ina son kada ki bari su da har su je. Wala tsaf za su iya batar da ni zuwa wani yankin. Ki bani wayarki da duka abin da zai alamta musu inda kike. Insha Allah za ki samu mafaka. To amma ke ma za ki daina amsa gayyatarsa na zuwa clubs da hotel? Wannan ra'ayina ne, zan duba abin da ya dace in yi. Kuma ban san sake jin kin ambata min su. Insha Allah ban sakewa. Allah ya taimaka ya zamo kamar ba a yi ba. Amin, ta amsa a hankali tare da yi wa mota ta take suka fice. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 5 Laila ta hona bakin gate ɗin gidan Alhaji Abba, mahaifin mominta. Aka buɗe ta shiga, ma'aikatan gidan na ta miƙo musu gaisuwa tana amsa cikin murmushi. Darar falon Hajiya Sauda, Hajiya Mama ta shige tare da Hanna. Zaman suke da wuya aka cika wa Hanna gaba da kayan motsa baki tare da lafiyayyen abinci. Kasa sakewa ta ci sai da ta ga Laila ta soma ci sannan ita ma ta soma. Yadda Hanna ta gajiya na ji da Laila abin ya burge ta, ta yi ta bin su da kallo tana hasko rayuwar nata kakannin, wanda ko zolaya jikoki suka yi musu take za su soma aibata su da kalamai masu muni, wai su sun fiye rashin kunya. Sai bayan Magrib Laila ta dawo gida bayan ta yi wa Hajiya Sauda bayanin wacece Hanna a taƙaice, inda Hajiya ta yi ta sanya wa Laila albarka na irin taimakon da ta yi. Ta baro Hanna ta tarin mamakin ɓoyayyen halinta wanda ba kowa ne ya sani ba sai irin su 'yan nanaye. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.